أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau na kawo muku wani bidiyo na Sheikh Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari wanda yake bayani akan halin da ƙasar mu Najeriya take ciki da kuma hanyoyin da za mu bi da a ce za mu iya bin su za mu samu mafita akan wannan hali na yanayi mawuyaci na rayuwa da muke ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu saurari wannan bidiyo mu ji abin da Sheikh Farfesa yake tattaunawa tare da ɗalibansa a makaranta lokacin karatu.
Kuma aka yi magana akan ihtikar. Ihtikar, kamar yadda muka sani, shine mutum ya sai abinci ya ɓoye da niyan sai abincin ya ƙara kuɗi, sannan sai ya fito da shi ya saida. Wannan zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahtakiru illa khati. Babu wanda yake wannan sai mara zuciya, azzalumi, mai saɓan Allah. Sayyidina Umar yana ruwaitan hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da ya ɓoye ma mutane abinci, musulmai, ya ɓoye abinci ya hana su, to Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabce shi da juzam da iflas, watan da ciwo a zahirin jikinsa, da kuma me iflas, ai ko da Hausa ma ana cewa iflas ko tsiyacewa, da tsiyacewa. Allah zai jarabce shi da tsiyacewa, ko da a zahiri ka gan shi da kuɗi, tsiyacewa kala kala ne. Don haka haramun ne, laifi ne mai girma ƙwarai da gaske. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai ko da yake kamar yadda muke ta faɗa, in aka ce ihtikar baya nufin mutum ya noma abinci ya aje abinsa a sto yana jira sai ya ƙara daraja sannan ya sayar. Wannan ba ihtikar ba ne. Wannan ba ihtikar ba ne. Idan mutum ya noma abin shi, babu laifi ya bari. Kamar ma mun yi wannan maganan ko satin da ya gabata ko wani lokaci dai. Ai kaga yawanci in dai zai siyar daidai lokacin da ya fito, ai kila ma asara zai yi. Saboda haka wannan ba da shi ake yi ba. Jiya ma kuma muna magana da wasu 'yan uwa akan mutum ya sai dala ya aje. Shi ma shin ihtikari ne ko ba ihtikar ba? Wato a nan muna buƙatar mu fahimci wani abu. Na rasa hikiman yadda zan ma mutane bayani. Shi fa dan tattalin arzikin ƙasa yana lalacewa, dukiyan, watan me ake cewa, currency na ƙasa yana darajan shi na faɗi. In faɗin yayi yawa yana ta rugujewa. To baya daga cikin hikima, baya daga cikin hikima kana da kuɗi saving ɗinka a account, sai ka bar shi a account ɗin, kuɗin na ta rugujewa. Ai ba hikima ba ne wannan. Wanda ya ɗauki kuɗinsa ya je ya sai gold don ya aje a matsayin kuɗi, ko ya je ya sai dala don ya aje saboda ita ba ta faɗi, ba ihtikari ya yi ba. Ya kiyaye kuɗinsa daga rugujewa ne. Ina son mu fahimci wannan. Wannan kwata-kwata bai da alaƙa da ihtikar. Na rasa yadda zan bayanin wannan point ne. Wato, shi idan mutum a wata 3 da ya wuce ya sayi wannan abin dala 1, kuma dala 1 tana daidai da naira 90 misali, ko naira 900 ko 900, wal iyazu billah, naira 900 misali. Sai kuma yanzu ya zo ya sayi wannan abin dala 1, dala 1 tana daidai da naira 1,600 misali. Sai ya je ya siya 1,600, a wata 3 da ya wuce ya siya naira 900. Ina son mu gane kaya fa ba su tashi ba. In dai 1,600 ya siya yanzu, a wata 3 900 ya siya, kaya ba su tashi ba. Kuɗin ƙasanku ne ya lalace. Amma kaya suna nan yanda suke. Ina fata an fahimce ni, ba abin da ya tashi. Yana nan yanda yake, kuɗinku ne ya lalace. Sai kuka saye shi ɗaya wata 3 da ya wuce, kuka saye shi dubu da ɗari 600. Wannan lalacewan ɗin ba laifinka ba ne, ba laifi na laifin siyasan ƙasar ne. Economic policies ɗin ƙasan su suka haifar da, ba fa ina nufin na wannan gwamnatin ba, dogon tarihi. Na faɗa a nan cewa tun 2015, wata mutane har gwamnatin da ta gabata ba a mata adalci ta wata fuska, ban ce komai nata daidai ba ne ita ma, amma duka muna tuna masanan tattalin arziki tun 2015 suke gaya mana za a shiga yanayi mai wahala. Su a ganin su dole sai an shiga wannan yanayin saboda gangancin da aka yi a wannan lokacin. Ko? To, gwamnatin da ta zo ta yi irin abin da ta yi, sai ta ƙara lafta bashi don tana tsoron a shiga wannan yanayin a zamaninta. Wannan gwamnatin kuma kila ta zo ta ga cewa a'a, ba abin da ya kamata ta yi ba kenan, suka canza siyasa. Dukansu dai ƙoƙari suke yi a ganin su menene zai mun maslaha ga talaka. A taƙaice siyasoshin ƙasa, abin da mu muke gani mas'ala ce bayyananniya. Idan gwamnati za ta bari talaka ya zama duk abin da yake buƙata sai dai ya shigo da shi daga waje, ta bar daman a ci gaba da shigowa da shi. Mun karanta, ban san ko daidai ba ne ko ba daidai, amma na karanta kawai haka a jefe cewan a shekara guda giya kaɗai da aka shigo da shi ƙasar nan watannin miliyoyin ɗaruruwan daloli ne, miliyoyin ɗaruruwa giya kawai. To saboda Allah menene a giya, wani value giya zai ƙara mana banda sharri da yake tattare da shi, ummul khaba'ith. To ire-iren waɗannan abubuwan, in gwamnati ta zo da siyasoshin da za su dakatar da isalatul lu'ab, amma ni da kai ba ruwanmu fa da waɗannan abubuwan, ba laifinmu a ciki. Saboda haka matukan ni ina mamakin wasu siyasat da ake yi, kuma wannan yake nuna mana cewa wato muna da aiki mai yawa a gabanmu. Muna da aiki mai yawa a gabanmu. Wasu sun yi iya ƙoƙari, ana ƙoƙari, Allah subhanahu wataala wanda suke ƙoƙari Allah ya ba su ikon ci gaba da kamanta ƙoƙarin, kuma Allah ya ba mu ikon gyara waɗannan abubuwan. Amma za ka ga ana yawan maganan mutanen ƙasa su riƙa patronizing abubuwan ƙasa, wannan gaskiya ne. Amma fa waɗannan abubuwan duk da gwamnati yake farawa. Idan gwamnati ta ce jami'an gwamnati bai ta yadda ba sai dai su shiga motocin gwamnati, kai ɗan kasuwa kuɗinka ne ka shiga wadda kake so, illa a tsawwala maka tax. Ba laifi ba ne misali ka sayo ko daga ina, amma in har gwamnati ba za ta yi patronizing kayanta ba, kayan ƙasa ba, to ta yaya za a zargi talaka da matsalar rugujewan nairan ƙasa? Saboda haka waɗannan dai gaskiya bayyanannun abubuwa ne, bayyanannun abubuwa ne. Allah Ubangiji ya taimake mu. Muna Masar, shekara na 6 ina ɗalibi. Manyan mutane, kamar ka ce Pamsec, General. Akwai wata mota ana ce mata Lada, yanzu ba ta ko? Ba ta. To ina Masar, lokacin ko headmaster a Nigeria ba dole ya shiga Lada ba, amma a ƙasar Masar Pamsex da generals na sojoji ita suke amfani da ita, ta ƙasansu wacce ake ƙerawa a ƙasarsu. Komin girman mutum, wannan motar yake shiga, wadda aka ƙera a ƙasan. Saboda haka tun da muka je ƙasan har muka bar ƙasan, kuɗin ƙasan bai ƙaru da ko sile 5 ba. Yana nan a tsaye, junai 3.3 da wani abu. Amma daga lokacin da suka buɗe su ma irin suna son su ji daɗi a shigo da kayan waje, ƙofofi a buɗe da sauransu, yanzu junai ɗin yana neman a ce ya linka haka sau 10 ko sau 10. Na'am, shi ma ya rushe, ya abin da yake faruwa da mu yake faruwa da su. Saboda haka wannan bayyanannen abu ne. In dai malamai suna yawan gaya mana, Maulana Sheikh Ibrahim Salih Hussaini a wani littafinsa yana maganan yaya za mu dakatar da, wato za mu sa tattalin arzikinmu ya kyau. Farkon abin da ya faɗa ya ce zuhudu, zuhudu, da musamman mu muke ta maganan zuhudu, zuhudu, mu canza mashi ma'ana. Mu mai da zuhudun mu zuhudu akan abubuwan da aka kera a waje, maimakon zuhudu akan kayan duniya, sai mu koma zuhudu akan duk abin da na ƙasan waje ne. Gwargwadon iko, akwai abin da baka da yanda za ka yi, amma abinci ka ci na ƙasanka zuhudan, ba za ka ci na waje ba. In ruwa ne, gwamnatin Obasanjo Kafin gwamnatin Obasanjo, kowane shago a kowace unguwa a garuruwanmu juices na ƙasan waje ake sha. Amma suna zuwa suka ce ba mu yadda ba, suka dakatar da wannan. Yanzu da yawa generations ɗin da suka zo bayan nan ma ba su ma san juice ɗin ƙasan waje ba. Ko ba haka ba ne? Kafin zuwan su Buhari, kowane gida shinkafan ƙasan waje ake ci. Ba na ce policyn ya yi nasara ba ne, kawai dai ina ba da misali ne. Da yawa masana za su ce maka bai nasara ba, to amma dai ni ban son shiga cikin wannan gardaman dan ba duniya ta bace. Ni dai abin da nake gani a kwano na kawai nake magana a kai, da kuma wanda nake gani a shago. Yanzu gidan kowa ana cin shinkafar Najeriya. Ko ba haka ba? To abin da ya kamata mu koya kenan. Tufafi. Ko yaya yanzu in ka je Kaduna, in dai kana son ƙasanka, in dai kana son ƙasanka, in ka je unguwan da textiles ɗin Kaduna suke, sai ka zubar da hawaye. Sai ka zubar da hawaye. Wajen su United Textiles ɗin nan, su menene wannan manyan textiles ɗin da a 80s mun san attajirai waɗanda mutane ɗaruruwa, in baka ce dubbai ba, suke rayuwa a ƙarƙashinsu saboda wannan textiles ɗin na Kaduna da suke sana'anta atamfofi da ƙyallaye. Kafin ka ankara aka buɗe ƙofan China, aka bar mutane su shigo da 'yan China. Kafin ka ce komai, waɗannan attajiran da dubban mutane ke rayuwa a ƙarƙashin sai da suka zo su ma suna neman yadda za su rayu. An talauta kowa, an talauta al'umma, an kwashe kuɗi, an canza dala, an je an sayo daga waje. Kamar yadda kullum ake faɗi, rigunanmu sun ƙara kyau, amma haƙiƙan mun ƙara talaucewa. A 90s a garin Zaria, zan iya cewa duka garin, ko in ce aƙalla rabin garin, na taɓa faɗi a nan wajen, ba za ka iya tsallake gida uku ba a rini a garin Zaria ba, ba za ka iya tsallake gida uku ba gidan da ake rini, ana rina tufafi. Kowa sana'a, duk matashi. Kuma ka san wannan amfaninsa yana da yawa ne. Wato zai hana zaman banza, zai hana shaye-shaye, yana da amfani ne da yawa saboda ya sa mutane kowa ya zama yana da abin da yake yi, kowa ya zama busy da ɗan sana'an shi, komin ƙanƙantan sana'a, duk garin masu rini ne. Tun da aka bari 'yan China suka zo suka gane yadda ake yin wannan tufafin, suka fara yowa daga China. Shikenan ya zama tarihi. Yanzu ina jin ba gidan da ake yi, ya zama tarihi. Duk masu wannan sana'an sun talauce, ba su da aikin yi yanzu. To haka za ka yi ta lissafa abubuwa. Na san farkon zuwan shi shugaba Buhari, ina kusa da wasu wanda suke harkan auduga ɗin nan, irin yadda ake ta ƙoƙari a raya wannan harkan sana'anta tufafi ɗin da sauransu a ƙasa, amma saboda an riga an sa miyagu a cikin wasu abubuwan, abin ya ƙi yiwuwa, san rai. To idan ba mu dakatar da wannan san ran ba, mu dakatar da wannan haukan ba, to ba yanda za mu yi mu iya riƙe wannan nairar ba, haka za ta ci gaba da gangarawa, kuma muna ci gaba da azabtuwa. Amma abubuwa suna nan yanda suke, abubuwa suna nan yanda suke, ba abin da ya canza. Duk wanda yake zuwa Saudi Arabia ya sani, shekara 30 da suka wuce zuwa yau, riyal ɗin Saudiya bata canza da sile ɗaya ba, ko in ce bata canza da sile 5 ba. Ni dai tun da na santa, tun da na fara zuwa Saudiya shekara 30 da ya wuce zuwa yanzu, riyal tana nan riyal 3.7 da wani abu. Ita ce dala ɗaya, bata canza ba. Saboda haka abin da ka siya a wancan lokacin, in ka ga ya tashi, to shine tashin kaya. Nan ne mahallin shahidin da nake so in iso gare shi. In ka ga abu ka saye shi a Saudiya riyal 10, ka dawo bayan shekara 3 ya zama riyal 12 ko 15, to kaya sun tashi. Amma a Najeriya ba kaya ne ke tashi ba, kuɗinmu ne ke rushewa. Kila wasu ma a real sense faɗi suka yi, ba su tashi ba. Ban san ko an gane ni ba. Dala ɗaya naira 400 misali. Sai ka sai wannan abin a lokacin naira 500. Sai dala ɗaya ta dawo naira 1,600. Sai ka sai wannan abin 1,200. A haƙiƙa faɗi yayi, bai tashi ba. Ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Za mu bar ɗan abin da ya rage lokaci don tambaya. Mafita? Kila in ka ce a addinance da kuma iya. Amma a siyasance ba abin da zan gane. Me zan yi da shi? So?
A siyasance ba abin da zan gane, amma.
Waɗannan wasu hikimomi ne na rayuwa waɗanda tabbas za a ce za mu daure, mu yi haƙuri, mu bi su. Da insha Allahu za mu samu mafita daga wannan matsanancin hali na rayuwa na yunwa da wahalhalu da talauci da muke ciki. Sabida abu ne wanda ba Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari ba kaɗai ya saba faɗi mana su, mafi yawa daga cikin masana tattalin arziki suna faɗa mana su, sawa'un muna sauraro ne a bidiyo na bayanansu ko kuma a littattafai ne muke karantawa. Kun ji cikin bayanin Farfesa ya faɗa cewa a cikin ɗaya daga cikin littafin shehin shi Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, shi ma ya ba da wasu ‘yan bayani, ya ba da wasu hint wanda in za a bi su za a samu sauƙi na yanayin halin mawuyacin halin rayuwa da ake ciki, cewa mu yi zuhudu a kan bibiyan siyayyan kayayyakinmu na gida. To abin da kuma mafi yawancin masana tattalin arziki suke gaya mana kenan. Mu riƙa patronizing kayayyakinmu na gida, mu riƙa patronizing kayayyakinmu na gida, mu riƙa haƙuri da yawan siyayya waje. Wani ko turare zai siya sai ka ga sai ya aika sai abroad zai sayi wannan turare, shi na Najeriya ya mai kaɗan ko kaza, surutu dai kala-kala za ka ji. Mota mu ne importing, shinkafa, abincin da za mu ci, Allah ya mana fili na noma, gashi ya ba mu hikimomin noman, amma ina, shinkafa sai an yi importing. Kai yau hatta masara akwai wanda ake shigowa da ita. Yanzu kwanaki ana fira da wannan yarinyan Aliko Dangote, Fatima Dangote, take cewa su ma ba matsalar su ba ne wannan hali da ake ciki na abin nan. Tace suna producing siga, suna na siminti. Tace sigan nan abin da suke haɗa duk wasu kayayyakin da suke siya na aiki na ainihin processing sigan shigowa ake da su, daga Brazil ake shigo da su. So kuma daga Brazil ɗin nan siyo su ake in dollar. To ka gani ya za su yi? Su ma dai ƙarshe maganan Sheikh Imam Professor Maqari ne, su ma dai ba wai kayan ba ne, ba wai kayan ba ne suka tashi, a'a, tashin farashin kuɗin namu ne. Saboda misali sun je sun cire dala 1 sun siyo, a lokacin dala tana a ce misali a ce tana a 500, sun zo kan su siyar dala ta koma 600. To a farashin dala ɗayan nan fa suka kai dole a 600 za ka siya. To duk irin waɗannan matsaloli ya kamata a ce mun mai da hankali wajen magance su. Matsaloli ne wanda mu ma karan kanmu da ni da kai muna da hanyoyin da za mu iya bi mu sauƙaƙa, mu samu sauƙin al'amarin. To amma ina, duk da dai mafi girman kaso na matsala na laifi gwamnati ne take da shi mafi girman kaso, amma mu ma muna da rawan da za mu iya takawa don ganin cewa mun samu maganin wannan matsala. Kuma a kaman Khalifa Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi shi ma yana ta bayani, saboda shi mutum ne haziki, masani na tattalin arziki wanda duniya ta shaide shi a haka. Yana ta bayani akan irin wannan mawuyacin hali. Ba zan manta ba, akwai wani magana da Sarki Sunusi yayi yake cewa Najeriya fa a halin da za a shiga a 2023 zuwa 24 ɗin nan sai ya fi halin da ake ciki na baya zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mutane suka yi ta zage shi, kuma dai ba gashi ba abin da ake gani. To gashi Farfesa Ibrahim Maqari maganganun da yake yi a bidiyon nan abu ne wanda shi fa mutum ne mai ilimi, yana da ilimin addini sosai, Farfesa ne, sannan kuma yana da ilimin zamani, bayan ilimin halin rayuwa na yau da kullum da yake da shi, da ma'amala da ƙasashen waje waɗanda idanuwansu suna ganin abubuwan da yake faruwa a can da kuma wanda yake faruwa a nan. Su idonsu ya waye fiye da tunani, fiye da ƙwaƙwalwarsu a buɗe take. In ka ji suna magana suna cewa ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, wallahi sauƙi shine mu da ba mu yi karatu irin nasu ba, ba mu kai su ba, sauƙinmu shine mu bi wannan irin wannan a shawarwarin da suke ba mu, mu bi wanda za mu iya bi. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma Ya fitar da mu cikin mawuyacin hali da muke ciki, da tun daga ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai da suke cikin irin wannan hali. Allah Ubangiji ya fitar da mu, ya ba mu sauƙi. A nan muka zo ƙarshe daga wannan bidiyon. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like bidiyon namu, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.